Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. To yau Allah ya ƙara maido mu, za mu ƙara yin analysis akan Solana da ya samu dropping tun kwanakin baya. Kamar yadda dai kuke gani, Solana ne da USDT muke dubawa yau. Kwanakin baya mun duba Kadena, tashin da ya yi da kuma saukowar da ya yi, mun yi analysis, kuma alhamdulillah analysis ɗin da muka yi ya yi hitting ma. To masha Allah, wanda suka samu ina taya su murna. Kamar dai yau yanda kuke gani, analysis ne muka yi akan shi wannan Solana ɗin. In kuka duba kuka gani, kwanakin baya ya tashi ya tashi har sai da ya kai $204. In kuka duba kwanakin baya ma har sai da ya kai, in muka duba nan za ku ga sai da ya kai 242. So ya dinga saukowa, ya dinga saukowa har ya zo nan price ɗin ya tsaya a 223 tukunna ya ci gaba da saukowa. Wannan analysis ɗin muna yin shi ne a 4 hour time frame kamar yadda kuke gani. A 4 hour time frame ne muka yi shi. So kuna gani dai price tun daga 203 ɗin nan ya dinga saukowa, ya dinga saukowa sai da ya zo $179, sai aka samu consolidation a market ɗin. Inda kuka ga na yi marking ɗin nan, an samu ranging market. Abin da ake cewa ranging market, market ta ƙi tafiya up ko down, kawai ta tsaya tana going in a wave order. So kamar yadda kuke gani, sai aka samu wani breakout candle na bearish ya yi breaking. To da ya yi breaking shi ma da ya taho ya taho ya taho da ya zo $154, shi ma nan aka ɗan samu ɗan rigima a wajen. Daga nan shi ma ya ƙara saukowa kamar yadda kuke gani. Shi ma da ya zo $141, shi ma nan aka samu consolidation, buyers su ja da sellers su ma suna ja. So daga nan shi ma aka samu breakout candle kamar yadda kuke gani a nan, ga nan a ƙasa, wanda shi ne ya yi breaking $140, ya taho ya taho ya zo ya yo ƙasa har sai da ya zo 130 tukunna. Daga nan shi ma aka samu wani candle, bullish candle ya tafi, aka samu double top a sama. Bayan an samu double top, still dai ya yi indicating za a samu abin da ake cewa bullish momentum ya ci gaba. So bayan ta ƙara tashi ta ƙara zuwa 156, to a nan ma aka ƙara samun wani abin da muke cewa trend line. Wani trend ne ma ya ƙara forming kamar yadda kuka ga na zana shi a nan wajajen. So yanzu muna expecting ɗin market ɗin bayan wannan ɗan saukowar da ta yi, nan ma consolidation ne, na ma mance ban ma zana ba. Nan ma wani consolidation nan inda kuka ga ina rounding kamar yadda kuke gani nan wajajen. Kun gani, wani consolidation ne aka samu, buyers suna ja, sellers ma suna ja kamar yadda kuke gani. So bayan nan dai sellers suka ja market ita ma ta tafi ƙasa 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 ƙasa, ga ta nan. So yanzu sellers dai sun tura market ɗin ƙasa kamar yadda kuke gani a wannan candle ɗin. Amma kuma still we are expecting market ɗin ta juya saboda babu wani support level mai ƙarfi a can ƙasan bayan wannan support level ɗin. Bayan mun duba monthly, za mu duba muku monthly chart ɗin ku ga yanda abin yake. Monthly chart. So kun gani, kun ga movement ɗin a 1 hour ne wannan, 1 hour ne. Za mu duba muku weekly ku gani, ku ga movement ɗin yanda yake tafiya. Kun ga ga weekly nan, in kuka shiga za ku ga babu wani momentum na market ɗin ta ci gaba da saukowa ƙasa. So we are totally expecting the market to go back to bullish, abin da muke sa rai kenan. Yanzu kun ga in 1 hour na maido shi, za mu maida shi 4 hours ɗin ku ga.
Za ku fi ganewa. Don na ga akwai so much confusion in 1 hour time frame, that is why sai na ƙi yin analysis ɗin a kan shi, na dawo 4 hours time frame na yi analysis ɗin kamar yadda kuke gani. So yanzu me muke expecting market za ta yi? Yanzu abin da muke expecting market za ta yi for now shine muna tunanin market a yanzu dai abin da muke expecting za ta tafi ta je ta yi, za ta yi sama based on analysis ɗin da muka buga. Za ta yi sama ne, za ta yi sama lalle from wannan position ɗin, don wannan ina tunanin fake break out ne aka samu a nan wajajen. Bar ganin market ɗin ta zo har ta yi breaking support level, we are expecting the market to go back, tunda yanzu kun ga buyers sun yi pushing market ɗin. So yanzu if you can look at it, if the market come back here, in for example in the next 4 hours, like ƙarfe 8 na safe, za ka iya zuwa ka duba ka ga me market ɗin ta yi. So yanzu we are expecting if the market hit this support level, za ta je har sai ta yi hitting wannan point ɗin. Duk da za a iya samun abin da ake cewa consolidation a ɗan wajajen nan, tunda ka ga market ɗin sai da ta yi rigima a nan, kuma za ta iya respecting wannan level ɗin da kuke gani. Kamar nan, za mu muku marking wajen ku ga. Za ta iya respecting wannan level ɗin, wannan level ɗin da kuke gani, za ta iya respecting ɗin shi, but we are still expecting the market to break the level based on our analysis. Kuma in ta yi breaking wannan level ɗin, za a iya ƙara samun wani movement, ka gane, na market ɗin, possibility ta ƙara tashi daga nan ɗin ma, ka gane, ta taɓo nan wajajen. So idan market ɗin ta je nan wajajen, I'm not expecting the market to move again from there. So we are totally expecting the market to move again, to move back, wanda kuma in ta taho gaskiya ina tunanin sai ta ƙara dawowa. So wannan is a very good opportunity for people to take up. Ni dai yanzu that is what I'm expecting. In kuma market ɗin ya ci gaba da wannan, ya ci gaba da tafiya, gaskiya akwai issue. Yanzu for now dai in dai ya ci gaba, to haka zai ci gaba. In kuma ya dawo to, amma gaskiya muna expecting market ɗin nan za ta juya. So za mu iya dawowa in the next 4 hours mu ga me zai faru. So thank you very much for watching. Da fatan kowa zai je ya duba ya ga me ya faru, kuma za a yi setting. Duk wanda dai zai shiga market ɗin nan, bana son ya shiga yanzu, ya bari sai ta taɓo wannan support level ɗin, ta yi breaking ɗinsa. In ta yi breaking ɗinsa, so you can enter. In ka je ka duba one hour time frame ka ga ta yi breaking, ta yi sama, to za ka iya shiga, saboda ina da sure akan in ta tafi za ta zo nan wajajen. Kuma daga nan ɗin ma za ta iya samun problem, tunda condition ne yake zai faru a nan ɗin ma. Abin da na mance ban gaya muku ba, za ta iya dawowa ma daga nan still, za ta iya dawowa, za ta iya dawowa. Amma kuma akwai high chance na za ta iya zarcewa kuma. To shi ne abin da muke yanzu tunani kenan. Amma still yanzu kun ga sellers ne suke ta moving market ɗin. But amma za mu ga me zai faru. So thank you very much for watching. I think we shall meet in the next video. Na gode.